'Yan uwa masu girma, za a ga cewa muna cikin wani yanayi mawuyaci, mawuyacin yanayi wadda wasu na ganin muna cikin annoba, annobar da ya sa kulle masallaci kusan tsawon wata 2 da makonni. Wannan annoba ta coronavirus wadda ta sa aka kulle masallatai da office-office da kasuwanni da zirga-zirga na motoci da na jirgin sama da na teku da na ƙasan nan da wasu ƙasashe ga baki ɗaya na duniya. Wannan annoba wadda ta durƙusar da tattalin arziki na ƙasa, ta kawo al'adu wadda ba a san su ba, ta tilasta wa mutane fitowa da takunkumi kamar wato dawakai, ta canza wato yanayi na gabaki ɗaya na jama'a. Za ka samu al'umma sun kasu kashi da yawa a kanta. Daga cikin mafi yawan fahimta a kanta, ana iya kasawa gida uku ko ma fiye. Wasu na ganin ƙarya ce, ba ta, Yahudawa ne kawai suke so su rufe masallatai. To wannan ba gaskiya ba ne. Mu dai mun yi sa'a a ƙasar nan, Allah Ta'ala ya mana da sauƙi. Amma yadda Amerikawa suke faɗuwa suna mutuwa dubbansu a kullum, duk da likitocinsu ƙwararru da na'urarsu masu yawa da tsayuwansu na tattalin arziki da ganin babu abin da ya taɓa ba Amerika, inda a duniya ne akwai mafita, amma suka dinga mutuwa dubbai. Wannan na tabbatar da duk mai hankali cewa akwai corona. Ba gaskiya ba ne ba ta, akwai ta, amma mu Allah ya mana da sauƙi, muna fatan ya ƙara mana sauƙi. A masu fahimta na biyu suna ganin akwai ta, saboda haka suna tsoron corona yadda suke tsoron Allah ko ma fiye. Duk wata ƙa'ida na bature akan corona sai sun ɗabbaka har da nafilanta. To wannan shi ma mummunan fahimta ne, domin ha suna ganin corona tana iya kashewa, tana iya rayarwa. Fahimta mafi dacewa shine corona tana nan, kuma musulmi ya bi ƙa'idodin da likitoci suka faɗa na a tsare, matuƙar wannan ƙa'idodin ba su saɓa ma Ƙur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Domin a musulunci akwai ilimin likita. Hasali tun kafin bature ya san likitanci, musulmanmu na farko masu himma su suka ba da ƙa'idodin magunguna da zuwa asibiti. Sakar musulmi kul ya kuskura ya karyata wata ƙa'ida, matuƙar an bi ta yadda take, musulunci bai hana ta ba. Saboda haka duk abin da suka faɗa na kariya a yi su, amma da sanin cewa Allah Ta'ala ke iya kare ka ba waninsa ba. Duk kariyanka, in Allah ya jarrabe ka sai ta kama ka, in kuma Allah ya ga dama ba kai kariyan ba ma sai ya kare ka. Amma ita yin kariyan ibada ce, ba wai dan tana iya wani abu ba, ibada ce, domin shari'a ta yadda kai, kuma inkarin haka kuskure ne a shari'ar mu. Corona ibtila'i ne wanda Allah Ta'ala ya saukar. Daman ya ce zai jarrabe mu da yunwa da tsoro, taiwan rayuka da arzuka. Duk wannan ya faru a corona. Mutane suna cikin tsoro, mutane suna cikin talauci, wani babu abin da zai ci, inda zai fito ya nema an hana, abincin da ake raba ba a kawo mashi, bai iso wajensa ba. Dukiyan tattalin arzikin duniya ma ta kafe. ‘Ya'yan itatuwa sai ka je gonan ka shuka, an hana, bai yiwuwa. Saboda wannan aya ta tabbata, duk abin da Allah ya ambata a ciki ya tabbata akan corona. To amma Allah Ta'ala sai ya ce mu yi haƙuri. Wanda suka yi haƙuri zai musu rahama, zai musu salati, su ne shiryayyu. Allah ya shirya da mu gaba ki ɗaya. Mafita suna da yawa, daga ciki tuba. Zunubi ya yi yawa, ‘yan uwa masu girma, ya yi yawa zunubai. Ana cikin corona nan yanzu, kwanan nan aka dinga kashe mutane ba su ci ba su sha ba, tsakanin Sokoto da Zamfara, Katsina kazalika, ba can na baya ba, a na kwanan nan. Kuma wasu an bincika an gano ma ‘yan uwanmu ne musulmai. A hakimi na 'Yan Tumaki, Ha gida aka biyo shi a cikin ɗakinsa na kwana. Masu yare irin namu, masu addini irin namu, suka kashe shi. Saboda haka wannan ta zama bala'i da fitina. Muna fata Allah ya gafarta masa, ya gafarta duk wanda wannan musiba ta shafa. Wannan kaɗai ya isa Allah ya saukar da corona. Da Allah ta'ala bai tausaya mana ba, da ya saukar wacce tafi corona, don yanzu ba a ganinta, da ya saukar da wadda ake gani, Allah kaɗai san ya mutum da za a yi. Saboda haka mu ƙara jin tsoron Allah. Allah mu ji tsoronsa. Mafita, mu ji tsoron Allah, mu yi tuba, duk abin da ya ce a yi mu yi, duk abin da ya hana mu hannu. Yanzu mutane sun hannu da abubuwa da yawa saboda corona, ba don Allah ba. Wani ma ba zai zo masallaci ba sai nan da wata ɗaya, saboda tsoron kare zo corona ta kama shi. Kaga yana tsoron corona, yana bin ka'idodi har da ƙari. Me yasa ba za mu bi ka'idodin Allah ba wanda ya duniya? Ya ce to ga duniya na tashi ce, ya saukar da mu a cikinta, mu yi kaza mu bar kaza, amma sai mu karya. Ya za mu zauna lafiya? Idan likita ya ji ba daɗi don ka karya ka'idan corona, to ina ga wanda ya duniyan za ka karya ka'idan da ya shimfiɗa kai kayawa. Saboda haka ka'idodin likitoci suke bayarwa, shari'a ta yarda da su. Kar musulmi ya ce ai maganan banza ne. A ba maganan banza ba ce. Mu bi wa'annan ka'idodin muna masu tawakkali akan Allah, yana cikin mafita. Addu'o'i ko mu dinga neman addu'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun ambaci wasu wanda duk wayannan addu'o'in maganin corona ne. Mutum ya ta yin su, corona ba za ta kama ka ba insha Allah. Idan ta kama ka, haka Allah ya kaddara, daman sai ta kama ka. Muna fata Allah ya takaita mana, ya mana sauƙi.